الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى مدينة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah tabaraka ta'ala azza wa jalla da ya azurta mu isuwa wannan yammaci na yau, yammacin Talata, 26 ga watan Dulhaji na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda yake daidai da 2 ga watan 7 2024 miladiya. Muna nan masallacin al'imamu Qalun, masallacin al'imamu Qalun rahimahullahu ta'ala, wanda yake ƙarƙashin Markazul Muhajirina wal Ansar Islami, Zone 4, Dutse Alhaji, Government Layout, FCT Abuja, Nigeria. Muna cikin darasin namu mai matuƙar muhimmanci a alfiqhu al-islami. Na ganin yayi gajere, ba za ka ɗan ƙara tsawon shi ba kaɗan? Eh? Ban ji ba. Zone nawa na ce? Da gaske? Zone 7, Government Layout, Dutse Alhaji, Birnin Tare, Najeriya, Abuja. Muna darasi na huɗu a cikin fiƙihun tsarki, wato ainihin alwala, cikin littafin nan mai suna Sifatu Wudu'in Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sifar alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na babban malami Sheikh Fahad Abdulrahman Ash-Shuwaib Shuwayyib Ash-Shuwayyib. Allah saka mai da alkhairi. Muna fadl wudu'i, muhimmancin arwala. Jiya a cikin wannan babi na muhimmancin arwala mun ji cewa wato yana daga abin da yake taimaka mutum a wajen samun yawan lada yin alwala a lokacin take da wuya, da kuma ɗaukaka daraja duniya da lahira ga mutum a wurin Allah. To yau hadisi za mu je shine hadisin Abu Hurairata. An Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ce idza tawadda al-abdu al-muslimu, idan bawa musulmi yayi alwala, amma alwala ta manzon Allah, ba alwala ta gado ba, ta gargajiya, a'a. Idza tawadda al-abdu al-muslimu aw al-mu'minu, ko kuma mumuni. Wannan shakka ce ta shi Abu Huraira. Ka kalli adalcin sahabbai, idan suka yi shakka a wajen kalma daga cikin kalmar suka ɗauko daga manzon Allah, sai su bari shakkar. Manzon Allah ya ce idan musulmi ya yi alwala ko kuma idan mumuni ya yi alwala, ɗayan kalmomin nan guda biyu shi manzon Allah ya faɗa. Shi yasa shi kuma ya zo ya maimaita su, saboda ya manta bizzabti wace ce ya faɗa. Shi yasa hadisi ingantacce ƙarhinsa a wajen hujja da kasan ayar Qur'ani haka yake, babu ƙarya a ciki. Faghasala wajhahu, sai ya wanke fuskarsa, to kharaja min wajhihi, zai fita daga fuskarsa, kullu khati'atin, duk wani laifi, nazara ilaiha, wanda ya kalli wannan laihin, wanda yayi laihin kallo, bi ainihi, da idon shi, minal ma'i, wannan laihin zai fita daga da ruwa, tare da ruwa, ma'al ma'i, tare da ruwa, aw ma'a akhiri qataril ma'i, ko kuma digon ruwa na ƙarshe da zai ɗige na ruwan wanke fuska. To duk wani laihi na kallo Ya zube ƙasa kuma tare da wannan ɗigon ruwa. Duk wani laihin kallo na ido, ko ta kan hanya ko ta waya, amma ƙananan laihuka, to ya zube. I saga'ir, banda kaba'ir. Fa idza ghasala yadayhi, idan ya wanke hannayensa guda biyu, kharajat min yadayhi, ya fita daga hannayensa, kullu khati'atin, duk wani laifi, kana ya bi ha, wanda yake damƙar su da yake damƙar wani laihin, yake damƙar shi da hannunsa, ya dahu, wanda kana baɗa shatha ya dahu, wanda hannayensa ta damƙa. Duk wani abin da hannu ya taɓa na laihi, to idan mutum ya arwala, wannan ruwan na hannu da ya wanke, to tamfar dai yana wanke laihin ne kawai gaba ɗaya. Don haka ma'al ma'i, tare da ruwa zai zube, aw ma'a akhiri qatar ma'i, ko kuma ƙarshen ɗigon ruwan da zai zuba na wankin hannu shine ƙarshen zunubin da ya aikata da hannunsa ya fita ya zube. Shi ma wannan ƙaramin zunubi ake ne, banda laihin kisa, banda laihin sata da sauran manya-manyan zunubai. Fa idza ghasala rijlaihi, idan ya wanke ƙafafunsa, kharajat kullu khati'atin, duk wani laihi da ya fita, mashat harijlahu, wanda ƙafafuwan suka yi tafiya dan yin wani laihin, ma'al ma'i, laihin zai fita da ruwa ya kwarare, aw ma'a akhiri qataril ma'i, ko kuma ya fita da ƙarshen ɗigon ruwa, hatta ya kharuja naqiyan min adh-dhunubi, har mutum ya fita tsabtatacce daga zunubai, in ji manzon Allah. Kaga wannan yana daga cikin mai muhimmancin alwala. Kuma da yawa al'umma musulmi salihai wa'annan kurakure ne suka rage suna yi ƙanana saboda ajizanci da ɗan adam. Amma da yawa salihin mutum baya kaba'iru, kaba'iru, manyan kaba'iru, Almu as-sab'ul mubiqatu, manyan manyan kaba'irori masu halakawa, da yawa musulmi ba su yin su, in dai musulmin ƙwarai ne, sai dai manyan fasikai, ko ba gaskiya ba? To za ka ga ƴan ƙanana ƙanana nan da dai ake ta tayi wanda an kasa bari, duk lokacin da ka yi alwala kawai sun tafi. Allah ubangiji ya tahiyar da zunubanmu. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam atal maqabara, sai annabi ya je makabarta. Faqala, sai ya ce: "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum an qaribin lahiqun." Wannan ita ce addu'a shiga makabarta, addu'a ziyarar makabarta. Idan mutum ya je makabarta, ba roƙon masu kabarin zai yi ba, addu'a zai yi masu kabarin: "Amincin Allah ya tabbata a gare ku, ya ku gidan mutane mumunai. Mu insha Allahu bikum an qaribin lahiquna, muna nan kusa kusa za mu riske ku. Wadattu law anni qadara aina ikhwanana." Sai annabi ya ce: "Kai, na dai so a ce dai mun ga ƴan uwa, na ga ƴan uwana, na ga ƴan uwanmu, ra'aina ikhwana, da ni dai ina son da dai a ce Allah zai bar tsawon rayuwa in dai ga ƴan uwana, da zan so haka," in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan wata magana ce, an gama magana batun ziyarar makabarta. Wato wadattu law anni qadara aina ikhwana, na so dai a ce na ga ƴan uwan, mun ga ƴan uwanmu. Qalu, sai sahabbai suka ce: "Awalasna ikhwanak? Awalasna ikhwanak? Ba mu zan ƴan uwanka ba, manzon Allah, ya Rasulullahi, ya manzon Allah?" Kala, sai ce: "Antum ashabi, a ku sahabbaina ne, ku almajiraina ne. Wa ikhwanuna, ƴan uwanmu, allazina lam ya'tu ba, waɗanda ba su zo ba tukuna, su ne ƴan uwanmu." Qalu, suka ce: "Kaifa na'rifu, ta ya za mu san man lam ya'ti min ummatika ya Rasulullah? Ta ya za mu iya gano mu bambance wato waɗanda ba su zo, al'umma kada ba su zo ba yanzu, waɗanda ba mai rayuwa da su ba a yanzu, ta ya za mu iya gane su ga tashi alƙiyama?" Kala, sai ya ce: "Ara'aita law anna rajulan, kuna ganin da a ce mutum, lahu khailun, yana da dawaki, gurran muhajjalina, gurran Lahu khairun gurrun muhajjalatun, gurrun masu fara fuska, muhajjalatun masu ainihin farin kafa da farin hannaye, wanda ake kira danda danda fari biyar. Baina zaharai khailin buhumin duhumin buhumin, ga suna suna tsakanin wasu dawaki baƙaƙe baƙaƙe ƙirin, duhumin buhumin, baƙaƙe ƙirin. Ala ya arifu khailahu, ba zai iya gane dawakinsa ba. Shi dawakinsa kowane akwai farin kafa, kafafunsa farare gaba ɗaya duk farare ne, wannan yau fuska ko fara. Mutum ba zai iya gane bambancin shi ba idan na cikin dawaki baƙaƙe kilin. Kalu, suka ce bala ya Rasulullahi, sai suka ce eh maza Allah, haka ne, ana iya ganewa. Kala, sai ce fa innahum ya'tuna gurran muhajjalina, to al'umma ta za su zo suna masu farar fuska da fararen ƙafafu da hannuwa, minal wudu'i, saboda arwala. In dai mutum ya taba arwala, in dai mutum ya taba arwala kuma ya mutu yana wani arwala, lallai zai tashi da wannan farin, ko da ya zama dan bid'a. Wannan arwala, wannan farin arwala ba zai taɓa gogewa ba. Yadda ka san network ne na waya, ka san duk abin da mutum ya yi a cikin waya yana nan aji. Ko ka goge, ka shiga ka yi deleting, ka yi deleting, yana nan aji. Saboda haka in kana yi a hankali, ka yi a hankali. Wa ana faraduhum, ni ne zan riga su, alal haudi, akan tabki na, tabki alkawsara. Ala, sai annabi ya ce la yazudanna rijalu, amma fa za a dinga kore wasu mutane daga cikin al'umma ta masu wannan fararen hannuwan da ƙafafu, an haudi, daga ainihin tafki na, in ce ku zo, ku zo. Kama yuzadul ba'iru dallu, kamar yadda ake korar raƙumi ɓatacce, a kore shi. Wanadihim halumma, ina kiran su ku zo, ku zo, ku zo, don na ga ƴan uwana ne, na ga ƴan uwana ne masu fararen farar fuska, farar ƙafa, farar hannu. Ku zo, ku zo ku sha ruwa, ku zo ku sha ruwa. Fa yuqalu, sai a ce a manzon Allah, innahum qad baddalu ba'daka, a sun canza bayanka, sun canza bayanka. Kaga nan baddalu ba'daka kalma ce jami'a, dunkulallar kalma ce. Sun baddala, sun canza addini, sun canza sunna, sun canza komai bayan ka, yanzu su ba ahlus sunna ba ne. Fa aqulu, sai in ce to suhuqan suhuqan, to su tafi nisanta nisanta, su yi gaba. To a nan an faɗi muhimmancin arwala, cewa aƙalla da ya tashi alƙiyama za a gano wanga wanga yana cikin al'ummar manzon Allah. To kuma tun da dai ɗan bid'a ne, in dai ba kahirci yayi ba, to fa zai shiga aljanna. Amma dai tafki alkawsar shi ba zai samu damar sha ne ba. Amma dai ga aqida ta ahlus sunna zai shiga wuta, daga ƙarshe sai a cece shi. To Allah dai kare mu daga shiga wuta. Wannan na daga cikin muhimmancin alwala, amma alwala fa mai kyau. An Abi Umama radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce idza tawadda ar-rajulul muslimu, idan musulmi namiji yayi arwalla. In aka ce ar-rajulu ana nihin mutum, ba namiji ba. Idan mutum musulmi yayi arwalla, mace ko namiji, kharaja khatayahu, kurakuran za su fita, min sam'ihi, daga abin da ya saurara na laifi, wa basarihi, da abin da ya kalla na laifi, wa yadihi, da abin da ya taba na laifi da hannunsa, wa rijlaihi, da abin da ya taba da abin da ya aikata da kafafunsa na laifi. Fa in qa'ada, idan ya zauna, qa'ada maghfur lahu, ya zauna a matsayin wanda aka gafarta ma. Muhimmancin arwala kenan. Shi yasa duk yadda za a yi, duk yadda za a yi, mutum ya lizimci yin arwala, mutum ya lizimci yin arwala. Kada ka gaji da yin arwala, in dai ba kana jin ko ɗan rashin lafiya ko na ba. Mutum ya lizimci yin arwala ba ƙaramin abu ba ne ba. Kuma yana daga abin da ke taimakawa a wajen rashin kama aljanu, ba za su kama mutum ba, masu sihiri ba za su iya samun nasara a kansa ba, shine yawan riƙe arwala. Shaiɗanu na mutane da shaiɗanu na aljanu duka suna saunar mai yin arwala.
Wallahi ba su ido biyu da shi, su zauna wuri guda da shi, ba za su iya ba. An Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: at-tuhuru shatrul imani. Tsarki rabin imani ne, ana nufin arwala da abin da ya shafe ta. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, alhamdulillahi tana cika ma'auni. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani ma bayna samai wa ard. Subhanallahi walhamdulillahi tana cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa da lada. Wa salatu nurun, sallah haske ne. Wa sadaqatu burhanun, sadaqa hujja ce. Wa sabru diya'un, hankuri haske ne. Wal qur'anu hujjatul laka, qur'ani hujja ne gare ka na shiga aljanna, aw alayka, ko hujja ne gare ka na shiga wuta. Kullun nasu yaghdu fa bai'un nafsahu, duk mutane suna iya wayo gari suna sayar da rayuwarsu. Fa mu'tiquha, akwai wanda zai je ya yanta ta ya tuba kenan, aw mubiquha, ko kuma wanda zai halakar da ita ya zama bai tuba ba. Muslim. Kaga wannan shi ma mahimmancin kawo wannan hadisi shine at-tuhuru shatarul imani. An Usman radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man tawadda'a, duk wanda ya arwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata arwala, kharajat khatayahu, kurakurun za su fita, min jasadihi, daga jikinsa, hatta ta kharuja min tati azfarihi, har zunuban da kurakuran su fita daga ƙarƙashin ɗan yatsunsa na hannu da ɗan yatsunsa na ƙafa. Azfar, farata akai hu. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man tawadda'a, duk wanda ya arwala, haka za, kamar haka, inji Usman Affana, gafara lahu, gufira lahu, za a gafarta mashi ma taqaddama min zambi, abin da yayi can da na zunubinsa. Wa kana salatuhu wa mashyuhu, sai ya zama sallarsa da tafiyarsa, ila masjid, zuwa masallaci, nafilatan, ta zama nafila kawai. Ba ana nufin ta zama nafila ba in kayi kaso in baka yi ba, a'a, ana nufin yanzu ka riga wato ka gama, wato kawai yanzu sallah kawai za a jibge maka lada ne. Ai kamar misali ne a ce mutum ya je na aiki ƙarƙashin wani kamfani ko kuma aikin gwamnati ƙarƙashin wani babba mai kyauta. Duk lokacin da ya tashi, in ya je za a tashi aiki, to mai gida zan koma gida, sai ya ɗauko 10,000 sai ya bashi, ko 20,000 ko 30,000, to daga shi kai kuɗin mota har wata ya ƙare. Da ya kullum in ya dawo yana da abin zai ce fadensa har na wata ma, yana iya bace faden wata da wannan kyautar da ake mashi. Wata na ƙarewa, yanzu wannan albashin ya zama me? Ya zama bonus, ya zama nafila. To haka shine, wato kenan idan mutum yayi arwala lahiyayya, yayi arwala lahiyayya, to sai ya zama wannan arwala da yayi duk an yahe mashi zunubansa gaba ɗaya. Dan haka sallar da zai yi kawai ta zama bonus kawai, ta zama kawai wata kyauta ce za a bashi ta lada wadda ba ta da iyaka. Arwala ba wasa ba ce. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku yayi arwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata arwala, summa kharaja ila almasjidi, sannan ya fita zuwa masallaci, la yanzi'uhu illa salah, ba abin da yake tura shi sai sallah, manufarsa kawai sallah, yayi arwala zai je sallah. Lam tazal wato rijluhu al-yusra, to wannan kawasasa ta dama, ta hagu kai, ba za ta gushe ba, tamhu anhu sayyi'atan, tana share zunubinsa. Duk lokacin da ya taka sai ta share zunubin shi, zunubin shi sai ya zube. Wa taktubu lahul yumna hasanatan, ita kuma ta dama duk lokacin da ya taka tana rubuta mashi lada. Shahe zunubi, rubuta lada, shahe zunubi, rubuta lada, shahe zunubi, rubuta lada, shahe zunubi, rubuta lada. To kenan Allah goro daga yanzu zai tashi, idan ya tashi zuwa masallaci sai ya zagayo ta haka, ya dan ba ya biyo bayan SS Malam Musa.
A ƙara nisa.
A ƙara nisa har da ya samu jera tago wani gaske. Kai, Allah ya shirya mana abin shiga aljanna, sai dai idan mutum ya kiya. Shi da aka ce kullu ummati yadkhulu aljanna illa man aba. Qala wa man ya'ba? Qala man ata'ani faqad dakhala aljanna, wa man asani faqad aba. Annabi ya ce duk al'umma ta gaba ɗaya za su shiga aljanna sai dai wanda ya kiya. Wanda ya yi man da'a zai shiga, wanda kuma ya kiya shikenan abin ga.
To Allah ya kare mu, ba mu ikon yi wa manzon Allah da'a. To kalli wannan fa abu ya ce hatta ya dukhul masjid, har ya shiga masallaci. Walau ya'lamu nasu, da mutane sun san ma fil atmati, abin da ke cikin sallar isha'i, wasubuhi, da sallar asuba, la atawhuma walau habwan, da sun zo masallan nan ta asuba da ta isha'i ko da suna rairaye. Alhabu ana nufin rairaye, tahiyar jinjiri, farkon tahiyar jinjiri. Wasu za su ce jan gindi, amma alhabu ana nufin farkon tahiyar jinjiri.
Kamar da biya.
A'a, kawai farkon tahiyar jinjiri. To ai tahiyar jinjirin ta danganta. Akwai wanda shi mulmula zai fara yi, akwai wanda shi da gindin zai fara ja, yana haka yana mamatsawa, akwai wanda shi daga ciki zai fara, akwai wanda kuma zai durƙusa yana tafiya. Ya danganta ga kowane yaro daga yadda Allah yake ba shi ilhamin fara koyon tafiya. To wannan koyon matsawa daga nan zuwa nan shi ake kira alhabu na jinjiri. To saboda haka yanzu walau habwan, da an je koda da rarrafe, sai mu ce rarrafe koda da zaune ne a ta matsawa, ko ana mulmula ne, ko ana rarrafe kamar tafiyar dabba, ko dai yaya ne, da sai an je asuba da isha'i, da an san abin da ke cikinta, da in ji manzon Allah. Kuma wallahi da mun sani da mun yi, wallahi wallahi tallahi da mun yi, mazan mu da matan mu da sai mun yi ƙwarai, inda mun san abin da ke cikin sallar asuba a jam'i cikin masallaci da sallar isha'i jam'i a cikin masallaci, to kora da rarrafe. Shi yasa kake ganin magabata idan ba za su iya tafiya ba da rarrafen, sai ƙato biyu su zo su sa mutum tsakiya, wannan ya riƙa hannu ya riƙa kafaɗa, wannan ya riƙa hannu ya riƙa kafaɗa, ana tafiya. Kaga manzon Allah da aka ɗauke shi, ai kaga kafafunsa suna jan ƙasa ne, saboda ba zai iya ɗaga ƙafafunsa ba, ƙafafun suna zane a cikin yashi. Haka suka tai, saboda dogo ne, ya fi su tsawo, ya fi su tsawo, ba za su iya ɗage shi gaba ɗaya ba. To yana tafiya suna aka kai inda aka aje shi dan ya halarci sallar jam'i. Mu ko ɗan abu kaɗan sai ka ce ban jin daɗi, a je a tada sallah. Ɗan abu kaɗan ci ban jin daɗi, kai ba zan iya ta sallar na ba, sai ƙara gyara, ya ƙara tattakewa. Ba a san muhimmanci abin ba ne, rashin sanin muhimmanci ne. Dan wallahi lokacin da aka ce mashi a lokacin sallah yayi, ce kai ai gaskiya zazzaɓi nake ji, ƙara tattakewa. Da a lokacin ce mashi an kai gashi nan fa an zo ana za a raba kuɗi, a ce ina kake, na rantse maka da Allah zufa za ta kare waje, zufa za ta kare waje tun za ka gashi ya yaki ce zai je kawai gashi, to gani na zo ci wani ya jikin, a'a da sauƙi insha Allah. Ƙwarai, wato abin da mutum ke so ko, to ina gaya maka duk ɗan ƙaramin rashin lafiya wallahi ba zai hana shi ba zai hana shi ba. Amma ina saboda mu san muhimmancin sallah ba, shi yasa annabi ya ce walau habwan, ko da rarrahe. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala rasul sama man tawadda'a, duk wanda ya arwala, fa ahsana wudu'a, ya kyauta arwala, thumma raha, sannan ya tafi, fa wajada nasa, sai ya samu mutane kada sallu, sun riga sun yi sallah. Ka yi arwala, ka ta sama masallaci, nihin ka samu sallar jam'i, sai ka isko an riga an yi sallah. Thumma raha fa wajada nasa qad sallu, a atahu Allah, Allah zai bashi mithla ajri man sallaha, daidai ladan wanda ya sallaci jam'in din, wa hadaraha, ya halice ta, la yanqusu dhalika min ajrihim shay'an, kuma Allah ba zai rage masu ladarsu ko kaɗan ba, amma shi ma za a bashi tashi. Shi yasa ba a gudu idan za a je sallah, ba a gudu. Ka yi alwala, ka yi tahiyya ka cikin natsuwa, sai ka je wajen sallah.
Ko da sallah zai kawo shi.
Eh?
Ce ko da sallah ba za ta
Eh, ko da sallah za ta kubuce baka, ko da sallah za ta kubuce baka, kar ka damu. Yau kai dai ka yi tafiya, ka je kana nufin za ka samu sallah, kana nufin za ka samu sallah, ko an sallah ne, kai dai kada ka kusa ka yi gudu ko saurin tahiya mai tsanani kar ka yi. Kada ka canza yadda kake tahiya ka ta asali. Dan akwai mai saurin tahiya dama already, akwai wanda kuma shi dama haka hankali ke tahiya, to kai tahiyar ka yadda ka sani. Dan haka annabi sallallahu alaihi a cikin Sahihul Bukhari abin da ya faɗa kenan, Babin jiran liman. Idan ka zo ka ga cewa abin nan ka hito da ka je kai sallah, to kai tafiya a natse, banda gudu, banda gudu. Abin da duk ka samu shikenan, in ba ka samu ba dai, in ka yi alwala daga gida, Allah ya zai baka ladan jam'i cikakke. An Zaid ibn Khalid, kaga wannan muhimmanci alwala kenan ko? Yawwa. An Zaid ibn Khalid al-Juhani, an Zaid ibn Khalid al-Juhani anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala man tawadda'a fa ahsana al-wudu, duk wanda ya alwala ya kyautata alwala, thumma salla rak'atayn, sai tashi ya salla raka'a biyu, la yashu fihima, ba zai yi kusko, ba zai yi raukanuwa a cikin su ba, gafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah ya gafarta mashi abin da ya gabatar na zunubin shi. Mutumin da ya tashi ya arwala, bayan arwala ya yi raka'a biyu, wanda ita ce raka'atul wudu'i, raka'atul wudu'i, raka'o'i guda biyu na arwala, haka kawai sai ka tashi kawai sai ka arwala. To ita wannan arwala da za ka yi, ka yi raka'o'i, wa'innan raka'o'in kowane lokaci ne za ka iya kai su. To suna da sababi, ina cikin raka'o'i masu sababi. Raka'atul wudu'i, ka zo ka yi ainihin raka'a guda biyu, baka yi raukunuwa a ciki ba, an gafarta maka zunubinka. Sallallahu in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma taqaddama. An Uqbatu bin Amir radiyallahu anhu qala qala Rasulullah man tawadda'a fa hasal wudu'a, duk wanda ya arwalla kuma ya kyauta alwala, thumma salla raka'atayn, sannan ya salla raka'a biyu, yuqbilu alaihi ma bi qalbihi, yana fuskantar da zuciyarsa a wannan raka'o'in guda biyu, wa wajhihi, da fuskarsa, wajaba lahu aljanna, to aljanna ta wajaba gare shi. Ka yi sallah a natse, ba abu da kake tunani sai waɗannan raka'o'in, ka sallame su, to Allah zai baka aljanna a matsayin wajibi a wurin subhanahu wata'ala. An Usman radiyallahu anhu qala qala sami'tu Rasulullah yaqulu man tawadda'a lis-salati, duk wanda ya yi alwala dan yayi sallah, fa asbaga alwudu'a, ya cika alwalan, summa masha ila salati, sai ya je wajen sallah almakatuba ta wajibi, fa sallaha, ya sallace ta ma'an nasu, tare da mutane, aw ma'al jama'a, ko da jama'a, aw fil masjidi, ko cikin masallaci, gafara Allahu lahu dhunubahu, Allah zai gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. A nan sai aka zo da kalmomi wanda duk waɗannan kalmomin gaba ɗaya suna ɗaukuwa kawai. Mutum ya je ya sallah tare da mutane ko da jama'a, ko ma ya sallata a cikin masallaci dai ba tare da ya samu jam'in ɗin ba, haka kawai, ko sallar ta kubuce maka, sai ka ce to bari ka je ka rayar da masallaci. Kila ka dawo baka samu sallar azahar ba ko la'asar akan hanya saboda lalurori, magariba ta kusa, sai ka yi alwala ka zo masallaci ka yi sallar nan. To a sakamakon wannan girmama sallar da ka yi da kuma rayar da masallacin da ka yi, sai Allah subhanahu ta'ala ya maka gafara zunubinka da sharadin yin alwala. An Ali radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala isbagul wudu'i, cika alwala, fil makarih, lokacin da yake da ake yake abun ki, wato lokacin sanyi, wa imalul aqdami il masajidi, da yin amfani da diga-digi zuwa masallaci, wantizaru as-salati ba'da salah, da jiran wata sallah bayan wata sallah, yaghsil khataya ghaslan, yana wanke kurakuri wankewa. An gane ko? Duka wannan me yake nuna? Muhimmancin alwala. Wa an Humrana bunu Abana anna Usmana da abi wudu'in. Usman wata rana sai kawo mushi, ya kawo ce a kira, ya ce a kawo da'a bi wa, kaga wawun, me yake nufi da wawun kenan? Wa ruwan alwala ko? Bi wudu'in, fa zakara sifata wudu'in nabi, ya ambaci siffar alwala annabi, yayi alwala irin ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun maƙata ce fi akhir hadisi man tawadda'a mithla wudu'i hadha, duk wanda ya alwala irin wannan alwalatawa, kaga kenan sai irin ta annabi din kenan ko yake samun falala. Hadha ce thumma qama fa salla rak'atayn, tashi ya raka'a guda biyu, la yuhaddithu fihi ma nafsuhu, bai yi zancen zuci ba a cikin su, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta mashi abin da ya aikata ya gabata na zunubin sa. Buhari da Muslim suka rawaito shi. A nan za mu tsayawa insha Allah ta'ala.
A ƙarshen babin falalar alwala. In Allah ya kai mu gobe za mu tashi siffar alwala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.